Turƙashi, Ayatullahi Tage ya ragargaji Babiyana, ya kamata hukuma ta kama G-Fresh ta ci ubansa, cewar Mai Bakin Kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa shi ma fa Ayatullahi Tage ya fusata bayan da fa ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da Babiyana ta yi wa addinin Musulunci, inda fa ya fara da cewa fa shi a gaskiya bai so ya fito ya yi magana ba, amma abin da ta yi bai kamata ba. Sannan ya ƙara da cewa fa ita Babiyana ba ta kintataya ko kuma dai ba ta duba me zai je ya dawo. Yanzu gashi nan ta je ta kai ƙara wajen 'yan kudu, kuma gashi nan 'yan kudu sun gwale ta, cewar Ayatullahi Tage. Sannan fa ya ƙara da cewa ita abin da take yi ma ba ta tsayawa tana yin tunani, yanzu dai duk yacce za ta yi dai 'yar arewa ce ita, ba yacce za a yi ta ce ta koma 'yar kudu, cewar Ayatullahi Tage. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa, mai magana Ayatullahi Tage. Na dawo, zan ɗanyi wata 'yar magana kuma tare da roƙo. Na san za ku yi mamakin ganin na saka hoton Babiyana akan screen ɗina. To zan yi magana da zan yi gaba ɗaya ta ƙunshe ta ne da ita da ni da ku dukanmu. Yanzu dan Allah, a matsayinmu na musulmi wanda dukkan wani humanity da jin ƙai da tausayi a gare mu ya fito, me riban mu idan yau har mun tursasa Babiyana ta ba addinin Musulunci, ko kuma ta je ta yi making suicide, ko kuma depression ya kama ta? Ni ku dubi girman Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Duk wanda Babiyana ta yi wa laifi, dan darajar Annabi Muhammad ya yi haƙuri. Ku yi haƙuri ku yafe mata, domin Allah na tare da wannan masu yafiyar. Yanzu ba abin kunya ba ne a ce muna musulmi 'yan uwan juna, wanda Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana falalar kasantuwar ka a cikin wannan musuluncin, kuma ka so ɗan uwanka abin da ka so kanka. Amma yanzu ba haka fa muke ba. Yanzu mun bar Babiyana ta ɗauki case ɗinta ta kai wasu mutane wanda abokan zamanmu ne, 'yan uwanmu ne, ba mu da wata matsala da su. Amma mu 'yan uwanta a musulunci mun kasa mata maganin matsalar ta hatta kai wani guri. Wannan abun ba abun kunya ba ne? Idan Babiyana tana da laifi, ku ba kwa tunanin wannan abun da kuke shi ma laifi ne? To ni dai mu ci albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Babiyana ta yi wa laifi yayi ƙoƙari dan Allah, ba dan ni bai yafe mata. Duk wanda kuma yake da wani abu wanda ya danganci Babiyana da zai iya frustrating ɗinta har ta ci gaba da irin wannan halin da take ciki, dan darajar Annabi Muhammadu ka ja bakin ka kai shiru, ka haƙura da wannan abun da kake da shi. Amma abun ba daɗin ji. Kar mu kalli aikinta, mu kalli suwaye mu, kuma mu kalli ya addinin mu ya tsara mana. Babu mutumin da a duniya yake da tsari kamar mu musulmai, babu shi. Babu wanda addini ya zo masa da tsare-tsaren da suke da kyau irin musulmi. Kai karkace musulunci ma, ka saka a iya al'adar mu ta Bahaushe, za ka ji kalmomin Bahaushe na hikinkimu, zai ce maka ana barin halak don kunya, abubuwa makamantan irin waɗannan abubuwan. A mu ni ba wai don na isa ba, amma darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah mu ja 'yar uwanmu Babiyana a jiki, domin ta gane irin ita da kanta, ta ji a ranta cewar abin da ta yi gashi ita ana saka mata da alkhairi a matsayinta na mai laifi, ko a matsayinta na wadda ta yi wa mutane wasu laifi wanda muke haƙurƙurtar da su, amma gashi yau ana saka mata da alkhairi maimakon sharri da za ta yi tunanin za a saka mata. Sannan Babiyana, kake biyo masu yi miki comment, suna zuga ki, suna tura ki, suna ingiza ki, wanda idan wata matsala ta faɗo miki babu wanda za ki gani a ciki. Ni dai shawara na kenan a gare ki. Kuma dukkan mu mu dage da istighfari, domin masu laifi ne mu a gurin Allah, kuma wannan istighfarin zai taimaka mana wajen kankare wasu laifuffukan mu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu a hanya madaidaiciya, Ubangiji Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Wannan shine fata na. Amma dan Allah, duk wanda ya Babiyana ta yi laifi, dan Allah ya haƙuri, a ta ci arzikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Mai Bakin Kiss ta ce ya kamata hukuma ta kama G-Fresh ta ci ubansa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Khadija Mai Bakin Kiss. To fa ta fito ta yi magana akan abin da yake faruwa da G-Fresh da kuma matarsa, inda fa ta fara da cewa a gaskiya ya kamata hukuma ta kama G-Fresh ta ci ubansa, domin kuwa fa yana wasa da aure. Sannan ta ƙara da cewa ba kaɗai G-Fresh Kano State Material za a kama ba ma, har da Sayyada Sadiya Haruna, domin ita ma tana raina aure. Sannan fa ta ƙara komawa kan wannan shahararriyar celebrity ɗin nan, wato Alpha Charles Borno, inda fa ta ce Alpha Charles Borno sai ta zo ta kwama wata babbar hula, ita wai mai capacity, ko kuma dai sai ta fito tana wasu irin bidiyoyi kamar ta isa. To fa bata isa ba, cewar Mai Bakin Kiss. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don mu samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Magana ta girman Allah, kamata ya hukuma ta kama G-Fresh ta ci bura uban shi. Gaba ɗaya bai san darajar aure ba, yana da kyau ku nuna mai darajar aure. Yanda ka san kadangare yana wutsul wutsul yana zagin Nicki Minaj. Namijin arziki ne zai ɗauko sunan shugaban karuwai ya sa matarsa? Wai Nicki Minaj? Ita face shugaban karuwai ta America. Ya ɗauko wai Nicki Minaj, ya kuma banza da wani dogon baki kamar ni na haife ki. Kin kuma ni na'am da sunan, har kina wani raye-raye akan sunan shugaban karuwai yake nufi ta Najeriya. To wallahi, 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 wallahi hukuma kamata ya a kama G-Fresh, a ci kutumar uban shi, a ci uban shi, a zane mar jiki. A nuna mar darajar aure ba abun wasa bane. Duk duniya abu aure mai muhimmanci ne, amma G-Fresh saboda kai ba dan arziki bane. Dan wani abu ne na tsiya a ce wai baka da abin da za ka yi wasa da shi sai aure. Amma ni matan da kuke aure sama ku ka fi shi hauka. Ke kuma Alfa, kullun ki kafe hula kamar tsohuwar matsafiya, kin ishe mu da wani magana G-Fresh. Idan san kike, tunda bai san kike, hakura mana. Kullun ki kafa hula kamar tsohuwar matsafiya kina wasu maganganu. Ke kuma ba biyana za ki kawo tunin ƙara akan bidiyon ki da Very Dark Man, ki da Hausa mana, ki yi da Turanci, Turanci nake ji. Ai sai ki yi da Hausa.
Rigan da ta sa ranar bikinta da mijinki ta baki kika sa, daga lokacin wallahi Sadiya ta fi ƙarfin ki.
Kiwon Mata ba na ba harkan bata mutum a social media ko zagi ko cin mutunci ba na yi, ba halina ba ne ba. Amma with due respect, wannan maganan in wani ne ya gaya miki, in wata ce ta gaya miki wai matata, wai kayan tsohuwar matata ta sa a ranar bikinmu ni da amaryata, ƙarya ne. Kowaye ya gaya miki ƙarya ne. Kai, amma ajiye maganan packaging a gefe, bari in fito muku a mutum. Yawwa, matata da zan aure ta, ni matata ta fi ƙarfin ta sa kwancen kaya, that is number one kenan. Matata, ni da kaina a ce na auri matata ta saka rigar da wani ya sa ko wacce wata ta sa. Na tambaya nawa ake sai da sabuwar riga wedding gown, aka ce mini miliyan 1 da wani waye waye. Aka ce amma ai zaka iya haya, ka yi haya, akwai wacce zaka ba da 100,000 a baka haya, akwai wacce zaka. To ita ma kuma ex wife ɗin tawa, ai ita ma wacce ta sa ɗin haya ta. Ni na je tashar Unguwa Uku, ita ma na karɓo mata ta haya daga Maiduguri, haya ce ita ma. Sannan ita ma amaryar tawa haya ne. Ni da Mustin Besti, Mustin Besti shaida ne, muka na rufe fuskata, muka je akan mashin da Iborot ba market, na nemi Inyamura, aka haɗa da Inyamura. Inyamura ta fito min da riguna, ta ce wannan ga farashin ta, ta ce wannan ga farashin ta, wannan ga farashin ta. Ta ce wanda aka taɓa sawa 100,000, wanda ba taɓa sawa 200,000, wanda 300,000. Sai na karɓi babbar yar dubu, na lale 300,000 gangan don matata ta kare mutunci a wannan ranar. Na zo na saka, ta saka. Ni ne da na suit ɗin da na saka nan, ita ce brand new kuma wanda ba a taɓa ba, wannan siya ne. Amma ita ma matata wedding gown ɗin tata ba siya ba ne ba, haya na mata. Aka ce in dai zan ina son ta sa sabuwa fil, to sai na ba da 300,000. Haka na irga 300,000 na bayar.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Ku ne cewa Ayatullahi ta gyara gargaji Babiyana bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Ayatullahi Tage.
Shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da yake faruwa da Babiyana, inda fa ya fara da cewa Babiyana fa ta yi kuskure tun da farko, bai kamata ta je ta kai kukanta wajen 'yan kudu ba. Abin da ya kamata ta yi, ta yi solving ɗin problem ɗin ita kaɗai ko kuma dai da wasu 'yan uwanta, amma ta fito da shi social media. Sannan fa ya ƙara da cewa abin da ya kamata Babiyana yanzu ta yi, ta fito ta ba da haƙuri akan abin da ta yi. Sannan ya ƙara da cewa amma dai an sani fa Babiyana ta riga da ta yi kuskure, cewar Ayatullahi Tage. Sannan kun ji cewa fa Mai Bakin Kiss ta ce ya kamata hukuma ta kama G-Fresh ta ci ubansa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Khadija Mai Bakin Kiss, ta fito ta kai ƙara ko kuma dai ta kai ƙorafi wajen hukuma, inda ta ce abin da ya kamata hukuma su yi, su zo su kama G-Fresh Kano State Material da kuma Sayyada Sadiya Haruna, domin kuwa fa suna wasa da addinin Musulunci, sannan kuma suna wasa da aure, cewar Khadija Mai Bakin Kiss. Masu sauraron mu, kar da ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.